Layya tana da falala ƙwarai da gaske, sunna ce mai ƙarfi ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya yi layya har ma yi a madadin al'ummarsa, ya yi a madadin iyalansa saboda muhimmancin da layya take da shi. Malamai sun ce layya ta fi haƙiƙa ƙarfi, shine ta fi ragon suna ƙarfi. Idan matarka ta haihu sai zama ga suna a gabanka, ga kuma layya ta zo, kuma ragonka guda ɗaya, to a haƙura jaririn kar a yanka masa rago, ragon a yi layya da shi ya fi lada, ya fi falala. To amma za ka samu mutum ya haifi 'ya'ya tara, ba wanda bai taɓa yankawa rago ba, amma bai taɓa layya ba. Idan kai magana sai ce ai ba mu samu dama ba. Na'am, babu shakka sai an samu dama. To ai ragon sunan bai kai wayannan ƙarfi ba, kuma shi ma sai an samu dama. Amma tun da an san za ɗan tada ƙura tare da hajiya idan ba a yanka wa ɗanta rago ba, jama'ar anguwa za su yi surutu, yaron in ya girma ya yi wani abin da ba daidai ba a ce ina abin mamaki, yaron da ko rago suna ba a yanka mashi ba.
A ce ba a yanka maka rago ba.
Wannan zai sa duk yadda zai kukuta yi. To layya har tafi wannan ƙarfi, tafi wannan falala. Rana
To malam, kamar akwai irin wani lada haka da aka bayyana da ya zo a nasoshi cewa idan mutum ya layya ɗin yana da shi.
Ladan layya tana nan da yawa. In ka yanka ragon layya, Allah zai baka lada, ladan da ta zarce adadin gashin ragon da ka yanka. Jinin da ragon ya zuba, kamin ya zuba a nan a ƙasa, sai ya zuba a wani wuri na musamman da Ubangiji yake karɓa. Yasa Allah ya ce lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wato naman layya idan kuka kuke cinye kayan ku, jinin zubarwa kuke, ba wanda kuke baiwa Allah, ko naman ko jinin. Amma wannan tsoron Allah da ya sa kuka cire kuɗin ku kuka sai ragon kuka yanka kuka yi layya, to shine abin da Allah madaukakin sarki yake dubawa. Saboda haka layya tana da lada mai yawan gaske, tana da falala mai yawan gaske. Akwai wanda ya ji an ce in ka je zaka tsallaka siradi ragon layyanka zaka hau, ya ce to bari ya samu toron agwagwa ya yanka, yadda shi tashi zai yi a tsallaka, ba ma sai ayi wahala tattakawa ba.
Ai malam, da ka kawo wannan magana dama ana wannan magana dai haka a teburin mai shayi kuma a tsakanin mutane haka a ce to mutum zai hau wannan rago, ya gaskiyar wannan magana?
Wannan ba magana ce da ta zo ta hanya mai ƙarfi ingantacciya ba, amma dai wannan bai rage lada ko falala da layya take da shi ba.
Waɗanne irin dabbobi ne ya kamata a yi layyan nan da su?
Na'am, idan mutum zai yanka dabba ta layya, ana so ka samu rago, shi ne wanda aka fi so. Domin a wajen layya ba yawan naman ake dubawa, darajar naman ake dubawa. Kaga sa ai yafi rago yawan nama, amma ragon ya fi lada fiye da sa, saboda naman rago ya fi naman sa mai, ya fi naman sa daraja. Saɓanin wajen hadaya, yawan nama ake fi dubawa. Saboda haka wanda ya yanka raƙumi ya fi wanda ya yanka sa, wanda ya yanka sa ya fi wanda ya yanka rago. Amma a wajen layya, ko da za ka yanka shanu saboda a ƙara samun wadatar nama, talakawa su samu su yi washasha, to ana buƙatar a yanka rago. Ragon nan da za a yanka kuma ana buƙatar ƙosasshen rago, lafiyayyen rago, wanda ƙahoninsa suna nan lafiyar su ƙalau, idanunsa yana gani lafiya ƙalau, ba gurgu ba ne wanda yake tafiya yana ɗingishi, dabba ba kuma busasshe wanda bai da mai ba, a'a wanda ya ƙoshi yake da mai gwargwadon hali, to shi ake buƙata mutum ya yanka a wajen layya. Amma ana yin layya da dukkan dabbobin ni'ima. Na ce dabbobin ni'ima: raƙumi da taguwa, sa da saniya, rago da tinkiya, akuya da bunsuru, waɗannan su ake cewa dabbobin ni'ima. Su ne waɗanda Alƙur'ani mai girma ya ce wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Kulu mimma razaqakumullahu wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn. Qul azzakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unthayayn. Nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Yace wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn. So waɗannan su ne dabbobin ni'ima, su ake yin layya tare da su.
To idan an zo, na'am. To malam, idan an zo yanka waɗannan dabbobi na ni'ima a matsayin layya, me ake karantawa kuma ya ake yi?
Ai abin da ake buƙata shine ka ambaci sunan Allah. Bismillah, ka ambaci sunan Allah. Ya halatta ka ce ala sunnati Muhammad wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslim wa ma kana minal mushrikin. Amma idan kai bismillah ka yanka ya wadatar.
Akan ce sai an faɗi sunan wanda za a yi ma layyar ko wani abu makamancin haka, ko mutum mai iyali zai faɗi su ya ce ya yi ne don iyalansa gaba ɗaya, sahihancin wannan?
Wannan ya halatta idan za ka yanka a madadin kanka da madadin iyalanka, to ya halatta ka ambata. Ka ce Allahumma haza minni wa an ahli. Ya Allah, wannan daga gare ni kuma daga iyalaina. Ba sai ka yi da larabci ba, da Hausa ma idan ka yi ya wadatar. Ce ya Allah, wannan a madadin kaina da madadin iyalaina. Idan baka faɗa ba ma ka ƙudurce a cikin zuciya ka yanka, ya wadatar, ya shafe ka, ya shafi iyalanka gaba ɗayansu.
To kamar mu da muke nan a Saudiya muke sa ran za mu yi aikin hajjin bana in Allah ya yarda, za mu yi hadaya. To muna da iyali a gida, su kuma su ma watakila akwai buƙatar a yi musu layya ko wani abu makamancin haka. Alhazai da suke a nan Saudiya za su yi hajjin bana, ya maganar layya tunda za su yi hadaya, ko layyan ya sauka daga kansu?
Alhaji da zai yake aikin haji, abin da aka ɗora masa hadaya, aka ɗora masa sai hadaya. Waɗanda suke gida da ba ɗora musu hadaya ba, su kuma aka ɗora musu layya, shine udhiya. Saboda haka idan akwai raguna sai a tura gida sai a yanka. Amarya ta samu ƙaton rago ta yanka, uwar gida ta yanka, tsakar gida ta yanka, ƙuryar gida ta yanka. Idan akwai yara da ake so a yi musu suma, in akwai wadata duka a yi musu. Wannan duka abu ne mai kyau da ake buƙata ka yi.
Baya yawa kenan.
Na'am, gwargwadon wadatar da ake da shi. In ya gagara kuma a samu guda ɗaya a yanka duka a yi taron dangi a kan shi. Idan ƙosasshe ya kamata ya gagara, a ɗan samu ɗan gwargwado dai wanda dai yake dai ya cika ƙa'ida. Ko da kafi zuru ne, to sai a maimakon a yi zuru ɗin kaga sai a samu na abin da za a taɓa a cikin gida.
To idan muka koma kan layyan malam, a gida wa ya kamata ya yanka? Mata za su iya yanka dabbar su ko dai yanka musu za a yi?
Ai shi yanka bai da matsala cikin addinin musulunci. Kai da za ka yi layyan, za ka yanka kayanka da kanka. Kana kuma iya wakilta wani ya yanka maka. Mace a musulunci ya halatta ta yi yanka. Jahilci ne a baya aka ɗauka mata ba sa yanka. Sai ga an ɗauki kaza ko zakara da buta da wuƙa ana ta yawo ana neman liman. Ana ba ku ga liman ba, ana ba a gan shi ba. Menene wai zakara ne za a yanka? Gari ɗari ɗan mata huɗu a cikin gida, wai duka babu wacce ta iya karatun yanka. To ko menene karatun yankan shine ban sani ba. Abinda Alƙur'ani mai girma ya ce, wa kulu mimma dhikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. In dai kun imani da ayoyin Allah, to duk abin da aka ce bismillah aka yanka kawai ku ci. Kenan babu wani abu a karatun yanka fiye da a ce me bismillah. Da an ce bismillah aka yanka, wannan ya riga ya wadatar. To ban san matar da bata iya bismillah ba. Wani abu da zai baka sha'awa malam Zaharaddin, mace ko tana haila ya halatta ta ce bismillah ta yanka dabba. Ko tana jinin biki ya halatta ta ce bismillah ta yanka dabba. A dai samu waɗanda za su riƙe mata idan rago ne kai ya shure-shure ya yi mata rauni ko a samu wata matsala. Kuma ya zama tana da ƙarfin zuciya da za ta iya yankawa, domin mata suna da rauni. Idan ya zama na rauninta ba za ta iya tsayawa ta yi yankan yadda ya kamata a yi yankan ta kyautata shi ba, to ya fi kyautatuwa a samu wanda zai yanka a madadinta.
Naman idan an yanka an soya, ya ya kamata a yi, a cinye ko dai a yi za a raba shi ne, ya ya kamata a yi da naman nan na layya?
Idan nama aka yanka aka soya kuka baɗa masa yaji, kai da iyalanka kuka zagaye shi kuka cinye shi tas, ba kuma kowa yanka ko ɗaya ba, ba za ta yi layya ba ta yi ba. Layya tana nan ta yi a wajen Allah ko kuna da lada duk da kun cinye. Amma sai dai abin da shari'a ta fi so shine naman a fa'idantu da shi ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shine iyalai. Kai da iyalanka ana so ku ci a sa a bakin salati. Hanya ta biyu shine a yi sadaka. Abin da ake cewa sadaka shine a ba wanda bai da hali. Talakawa da miskinai a unguwa waɗanda ba su da hali a ɗebi nama a kai musu. Kada a yi ta yawo da cinyar kaza akan abin nan cinyar rago akan tire a cikin gari amma bata shiga gidan wani talaka ba. Sai fasin fasin ake. Na ya yanka raguna wajen guda bakwai an kawo min cinya 13. Wancan shi ma ya yanka an kawo masa. Talakan da bai da abin da zai cin bai da komi shi kuma babu wanda ya bashi. To wannan shi kuskure ne. Ana so a yi sadaka shine a ba talakawa miskinai da ba su da hali. Bayan nan kuma ana so a yi kyauta. Ita kyauta ba sai mara shi ake baiwa ba. Tana yiwuwa ma ya yi yankan yana da wadata yana da komi amma a ɗauka a bashi. Shi ma abu ne mai kyau a nan.
Kuma ya halatta a gare sa ya karɓa, kar ya ce ba zai karɓa.
Ya halatta gare shi ya karɓa, layya ce aka kawo masa kyauta kuma ya halatta ya ci, ba a saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Shi yasa za ka ga wani zai ɗan aika wa surukansa ko abokansa ko abokan hulɗarsa ko ta sana'a ko ta kasuwanci ko mai gidansa na kasuwa, ko mai gidansa a aikin ofis. Wataƙila ma wanda ya baiwan ya ma fi shi wadata. Amma duk da haka yakan ɗauki layya ya aika mishi, ko ya abinci ranar sallah ya aika mishi. Wannan kyauta ne, ya halatta, ba a saba wa addinin musulunci ba. Sai dai kamar yadda na ambata shine kada a manta da fakirai miskinai, ya zama na ta zama kawai tsakanin masu hali ne abin ya zagaya.
Abin da Wato malam, abin da na manta ɗazu in tambaya shine kamar rago ko kuma tinkiya ko akuya, wata nawa ne ya kamata inda ta yi ta zama wadda za a iya layya da ita?
Eh, malamai sun yi ta magana akan sai ta kai shekara nawa ne ya kamata a yi layya da ita. Amma abin da ke da muhimmanci shine lafiyar ragon da ƙoshinsa da girmansa da mansa. Wasu malamai suka ce idan ya haura wata 6, idan yana da lafiya da ƙoshi ana iya yankawa ko da bai cika shekara ɗaya ba. Wasu malamai suka ce a'a, a samu wanda ya cika shekara ɗaya zai shiga ta biyu, to wannan ya ƙoshi ya kai lokacin da za a yi layya da shi.
To a yayin da ake cikin matsalar tsadar rayuwa a Najeriya da sauran ƙasashe na Afirka, wane irin ƙarfin arziki ne mutum yake da shi da ya kamata ya layya misali?
In kana da halin da zaka siyo ba bashi ka ci ba, ko kuma bashi ka ci amma kana da yadda zaka biya bashin ba tare da ka takura ba. Da ka samu ɗayan biyun nan to layya ta hau kanka, kana cikin waɗanda suke da halin da za su ba da layya.
Kamar ma'aikata masu albashi za su iya karɓa su biya a hankali?
Ƙwarai da gaske, kamar ma'aikaci ne mai albashi kuma albashinsa zai iya karɓar bashin ragon layya, bashin ko babu ruwa, sannan zai rinƙa biya a hankali a hankali, to wannan babu matsala a ciki.
A wasu gidajen ana zargin wasu mata sukan haddasa wa mai gida rikici saboda rashin yin layyan nan. Abin ya kai ga ai haka?
A bai kai ga a ce ana naɗe ƙafar wando ana nema a ba hamata iska akan abin da ya shafi layya ba. Wadata ne idan ana da hali. Saboda haka uwar gida idan akwai hali mai gida yayi, alhamdulillah. In bai da hali kada a matsa masa lamba. Qur'ani ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wanda yake da hali ya ciyar daga halin da yake da shi. Wanda bai da shi kuma ya iya gwargwadon abin da Allah ya bashi dama. Allah bai dora wa ɗan adam abin da bai da hali yayi ba. To kaga wannan mace ba ta da hujja ta tirsasa mijinta cewa sai yayi.
Amma malam, kamar idan mutum yana da arzikin da zai yi, ita matar ta san cewa mijinta yana da wannan ƙarfin arziki, amma watakila irin mutanen ne masu tattalin arziki, tattalin arzikinsu ba su son su kashe ko taro akan wani abu haka, su ce kai a su dai ba za su yi ba. Ya shari'a take kallon masu wannan?
Lallai wannan ya zama ɗan ƙanƙamo kenan. Wannan mata sai mai mata addu'a Allah ya gyara mata mijinta dan ta shiga musiba. Yana daga cikin musibu da mata ke faɗa wajen aure ta aure marowaci. Ɗan ƙanƙamo ƙyam ƙyam ƙaƙam. Ga wadata yana da shi amma ba zai iya taimakon kowa ba, ba zai iya taimakawa kowa ba. To kaga an samu matsala. Wannan baiwar Allah ta istighfari tana neman taimakon Allah. Idan akwai hanyar da za a bi a yi mijin nasiha, to sai a haɗa da malamai su masa nasiha, su nuna masa muhimmanci da falala da ke ciki. Amma ba za ta saci kuɗin sa domin ta yi layya ba.